Akwai shawari da nasiha zuwa ga 'yan social media. 'Yan social media, ku ji tsoron Allah. Nasiha da nake so muku shine, a kwanakin baya na taɓa yin irin wannan nasiha na makala hoton mutum a yayin da ake isar da wani saƙo. Wannan ba daidai ba ne. Idan ka sa hoton mutum a lokacin da aka isar da wani saƙo ko nasiha, ka gurguntar da saƙon ita kanta, abu na farko. Kuma kazalika ka taƙaita saƙon. Saƙon tana isar da saƙo ne akan mai laifi irin wannan, wanda ko bayan shekara 50 aka saka karatun za a ji. Kai ka zo ka manna hoto, to ka taƙaita akan mutum ɗaya. Kaga ka taƙaita saƙon. Kazalika shi wanda aka yi saƙon domin shi, ba ambaci sunansa ba, ta iya yiwa ya gyara wannan halin din ya ji saƙon, kai kuma ka manna hotonsa ya tafi da shi. Haka ka ɓata shi. Tunda damuwanmu muna yi ne dama don su gyara, ba a ci gaba da barnan ba. Saboda haka yan social media, ku ji tsoron Allah. Kuna ɗaya daga cikin mutanen da suke ruruta wutan fitina da gaba a tsakanin malamai ta hanyar sanya hotunansu. Sai kana zaune kwatsam, baka san hawa baka san sauka ba, sai malami ya bugo waya, "Ni kuma malam, yau me na yi?" Kaga akwai damuwa. Kai ka je kai karatun ka, ba ma da shi kai ba, baka ma kawo shi aka ba, kawai wani dan social media ya ɗauko hotonsa ya zo ya manna. Gaskiya kamata ku ji tsoron Allah. Yawa, a ji tsoron Allah, kowa a tsare masa hakkinsa da mutuncinsa. Wanda ya ba daidai ba, dole mu bi ta kansa. Amma bai kai ma idan mutum ba ambaci sunansa ba, karkace ka ɗauko hotonsa ka zo ka manna. Ta yi yiwa ya ji laifin ya tuba, kai kuma ka zo mene ka yaɗa wannan abun, ya riga ya tafi. Ina fata an gane wannan kenan. Kuma kuna sanar da cewa akwai doka da ake da ita a Najeriyance, wanda 'yan siyasa suka kawo wannan doka. Sun yi ta ne defamation of character, sun sa ta ne a cikin dokokin Najeriya don su ba da kariya wa kansu. Kuma sai mutanen banza suka ɗauka suna amfani da shi wajen wulakanta musamman 'yan social media masu addini. Za ka kaga idan ka je ka ɗauki hoton mutum, ka je ka saka, ya zo ya ɗauke ka, kai za ka wulakanta. Za ka isar da saƙonka ba hotonsa, ta yaya aka ya gane da shi ake yi? Shi kenan. Na ba ambaci sunansa ba, ba a kuma ambace shi ba. Yawa, an ka zo ka linkiya masa, ka lankaya masa inkiya maloho, shi maloho ne. Ra'asul jarima, shi ra'asul jarima ne. Sunan da tsohonsa ya sa masa kenan. Beran faira, sunansa beran faira ne. Sunan da tsohonsa ya sa masa kenan. In yana buƙatar sai ya je kawo change of name daga kotu. Daga ranar sai ya sa doka mu daina gaya masa. Shi kenan ba. Yawa. To saboda haka ina ba ku shawari, yan social media, ku ji tsoron Allah. Daina eban hotuna na malamai. Wallahi wani lokaci zaka je kai raddin ka malami ba ma da shi kake yi ba. Kawai sai ka ji, "Wallahi malam, ni ai ya kamata na yi a fara mun magana ta ƙasa tukunan, ban gyara ba sai a bi ta kaina." Amma kawai sai na ga hoto na yawo a cikin a social media. Ce to da ni ba ma da kai nake yi ba. Wani ne ya shaƙo abin da ya fi ƙarfin tumbinsa muka masa raddi, kai kuma ka shiga ciki. Shikenan. Saboda haka da Allah ku ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah a gyara. Daina sanya yawan hotunan malamai. Za a je a yi karatu da su ba da sunan malami ba, ka zo ka lankaye hotonsa, ba daidai ba ne wannan. Yawa, za ka yi rubutu ba indicating ɗin suna ba, ka yi rubutunka, ka ayyana sunan mutum, ka yi rubutunka ka wuce, shikenan. Ba ruwanka da sunansa, ba ruwanka da hotonsa, shikenan. Duk inda zai je je. Yawa, amma in yayi ba daidai ba, dole za mu faɗa. In ya ci kuɗin al'umma, dole mu ce azzalimi ne. Yawa, in ya zama munafiki, dole mu ce munafiki ne shi. Yawa, to shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka da Allah yi ƙoƙari a gyara, Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka madaukaka. Allah kai mafita wa ɗan uwanmu Yusuf Ismail. Allah kai masa mafita. Allah kai masa mafita. Allah madaukakin sarki kai masa mafita. Allah madaukakin sarki ka masa mafita. Allah ka bashi haƙuri da juriya. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon cin dukkanin wani jarabawa da zaka jarabce mu da shi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai gobe da Allah kai mu.